Alright, alright. Okay. Alright, alright, alright. Okay.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Anisa. Kashi na uku. Wanda marubuciya Khaleesat Haiydar ta rubuta. Hajiya Maimunatu First Lady da kuma familinta su ne suka ɗauki nauyin kawo muku wannan labari. Da fata Allah ya saka musu da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ku ci gaba da kasancewa da wannan dandalin namu na YouTube mai suna Real Abba Effects domin nishaɗinku a koda yaushe. ‘Yan uwa, a baya idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muke ce muku Anisa tana goge-gogen kicin ne ta ji sun fito gaba ɗaya su uku sun haɗe cikin ƙananan kaya suna ta murna za su je ɗauko yayansu a airport. Hajiyar ta raka su har bakin mota, suka ce da kansu za su yi driving domin ba sa son direba ya kai su. Ta yi musu Allah ya kiyaye, ta shigo gidan tana ƙwala ma Anisa kira. Anisa ta fito da sauri ta durƙusa gabanta ta ce, "Na'am Hajiya, gani." "Ki yi maza ki je ki gyara masa bedroom ɗin shi, ki canja mai bedsheet. Ki tabbatar ko ina ya yi fes, sannan ki shiga nawa bedroom ɗin ki gyara." Anisa ta ce, "To Hajiya." Sannan ta miƙe ta bar wajen ta hau sama ta shiga yin aikin da aka sa ta. A nan ne muka tsaya, yanzu insha Allahu za mu ci gaba. Cikin awa ɗaya ta gama komai ta sauko downstairs. Hajiya na falonta tana waya, tana shiga kicin ta ji shigowar motarsu. Firiti ta shigo da gudu tana dariya ta dinga ƙwala wa momin su kira wai ta zo ta ga yayansu. Hajiyar ta fito da sauri suka haɗe daidai bakin ƙofa, ta rungume ɗan nata cike da farin ciki da murna ta ce, "Wow my son, ya hanya?" Shi ko ya haɗe rai, "Don Allah ku bar ni na ji da gajiya na mana mom." Su kuma ga waɗannan yaran sun tashi sun ɗebi jiki kamar wasu mahaukata sun bi ni airport. Mina ta ɗan taɓa baki ita ce, "Don ma ka samu ana farin cikin dawowarka. Wallahi momi tun a airport yake, tun a hanya yake ta gwasa lemu sai ka ce dole. Ni da na sani ma ban je ba." Ta juya yana kallon ta ya ce, "To uwar waye ce da ki zo ɗin munafuka? Kin tashi kin yi shiga kamar mai shirin tsallaka wuta kin bi ni airport. Wai ma ban hana ku sa irin waɗannan kayan ba? Har da ke ko Zainab?" ya faɗi yana kallon Firiti. Sumi ta taɓa baki ta ɗan yi tsaki ta haye sama, haka ma Mina. Firiti ta ce, "Ka yi haƙuri yayana." Hajiya ma ta haɗe rai ta ce, "Ka ga matsala ta da kai kenan Haidar. Ba dawowar taka ba duka buka takura 'yan 'ya'yana, gaskiya ba za mu shirya ba wannan karan. Ba ruwanka da duk wani abu da kaga za su yi, ka sa musu ido kawai. Allah ya ba ku haƙuri," ya faɗa sannan ya haye sama, Firiti ta bi shi a baya. Hajiyar ma ta bi shi ganin kamar ransa ya ɓaci. Duk wani abin da suke Anisa na jin su, sai abin ma ya ɓata dariya. A zuciyarta ta ce, "Allah ya kyauta da irin wannan family ɗin." Don tun da ta zo gidan nan ita kam ba ta taɓa ganin mai sallah a cikinsu ba. Sai dai Hajiyar ita ma idan lokaci ya wuce take yi. Ita kwa dama ba ta isa ta yi a cikin gidan ba, sai dai ta je gadin ta yi sallah. Bayan minti 20 Anisa na zaune cikin gadin don babu aikin da za ta yi a lokacin. Sai kuma zuwa anjima da yake akwai ƙofa ta kicin da zai sada ta da gadin ɗin. Ta nan ta bi ta fita. Hajiya ta ji tana kwaɗa mata kira, ta fito gidan da sauri ta durƙusa. Daga bakin ƙofar kicin ɗin ta ce, "Ga Hajiya." Ta galla mata harara ta ce, "Gidan uban wa kika shiga?"
Ina ta faman ihu kamar maƙogwarona zai fito. Ta sunkuyar da kai ta ce, ki yi haƙuri Hajiya, ina daga waje ne. Ta daka mata tsawa ta ce, da Allah ki tashi ki bani waje, muguwar yarinya kawai. Na san kashe ni kike son ki yi, abin da na haifa ma ba su kashe ni ba, shegiya kawai. Anisa ta miƙe a sanyaye za ta bar falon, sai lokacin ta kula gaba ɗayansu har yayan nasu suna cikin falon. Sumi da Mina ce suka tuntsire da dariya. Shi dai hankalinsa na kan laptop, Firiti ma tana jikin shi tana kallon abin da yake yi. Hajiyar ta ƙara da cewa, kuma idan kika ga dama ki ɗauko wa ɗana ginger drink a fridge. Ta juya ta shige kicin ɗin da sauri, sai a sannan ya ɗago kai yana yatsuna fuska ya ce, ita ce ta haɗa drink ɗin, mom? Hajiyar ta ce, eh, ita ce ta haɗa, ta iya sosai, sannan kuma tana da tsafta, shi yasa na ce ta yi. Ya gyaɗa kai ya ce, tab, ku bar shi kawai, ba na sha. Yanzu Momi, fi sabilillahi mai yaran nan suke da sai wata 'yar aiki can za ta haɗa min abin da zan ci. Wai me yasa kuke haka ne, mom? Me amfanin su idan ba su yi a nan ba, a ina za su je su yi? Kenan kuna nufin ita ce ma ta yi min girkin da zan ci. Hajiyar ta ce, ka yi haƙuri son, na ga ba su iya ba ne. Shi ya sa na sa ta yi maka, amma ai ba komai, sai na tashi da kaina na yi maka. Ya ce, a'a, ku bar shi kawai, ba na so, na gode. Anisa na tsaye a kicin duk tana jin su, gabanta ya shiga faɗuwa ga hawayen da ya ƙi tsaya mata. To yanzu kai musu jinjan za ta yi ne ko kuma bari za ta yi? Jin babu wanda ya sake cewa komai ne ya sa ta ɗaura drink ɗin a faranti da kwaf ta ɗauko. Ta fito falo a sanyaye ta tsaya daga bayan kujera. A hankali ta ce, na kai dining ne Hajiya, ko nan zan kawo? Hajiya ta watsa mata wani mugun kallo ta ce, ke kuma ke kurma ce lokacin baki ji ya ce baya ciki da ƙazanta ba? Ta ɗago kanta a raunane tana kallon sa. Ga hawayen da ya taru a idonta suna shirin gangarowa. Hakan ya sa cikin idonta ya dinga ƙyalli, gabanta ya mugun faɗuwa. Daidai lokacin da shi ma ya ɗago kansa ya sauke manyan idanuwansa a kan nata. Da sauri ta kau da kanta ta juya za ta shiga kicin ɗin. Da sauri ta ji ya ce, Momi ta kawo zan sha saboda ƙishirwa nake ji. Murya can ciki ya yi maganar. Hajiya ta sake kwaɗo mata kira ta dawo ta ce, ki kawo masa drink ɗin. Ya iya tun da yana so. Ta tako a hankali ta shigo falon ta durƙushe gabansa ta ajiye tiren. A lokacin kallonta yake yana son ƙara kallon cikin idonta, amma ta ƙi bari su haɗa ido. Kuma ta miƙe za ta bar wajen Hajiyar ta daka mata tsawa. Ke wace irin dabba ce, ƙwaƙwalwarki ba ta aiki ko? Baki san cewa ki zuba masa a kwaf ɗin za ki yi ba? Ta koma ta durƙusa ta shiga zuba masa drink ɗin a kofi, tana gama zubawa ta ga ya miƙo hannu. Ta ɗago tana miƙa masa ba tare da ta kalle shi ba. Wani mugun bugawa da zuciyarta yake a lokacin, shi kwa so yake kawai ya kalli ƙwayar idonta. Haka ne ma ya sa ya miƙa mata hannu, amma Anisa ta ƙi ɗago kanta. Jin ɗumin hannunsa a nata ne ya sa ta saka masa kofin da sauri ta miƙe za ta bar wajen. Ashe bai riƙe kofin ba ya faɗi, jus ɗin gaba ɗaya ya zube a jikin farin tirikwata ɗin jikinsa. Ta koma baya a tsorace ta dafe ƙirji ta ce, inna lillahi, na shiga uku, ka yi haƙuri. Wallahi ban sani ba. Wani gigitaccen mari Hajiya ta kai mata tana bal da ita a fusace. Don uwarki ke dabbar wani gari ce. Ba ki da hankali da za ki ɓata mashi jiki haka da drink, muguwa kawai. Shi kuwa Haidar miƙewa ya yi da sauri ya bar wajen ya haye sama. Kuka ta dinga yi tana ba Hajiya haƙuri tana cewa ba ta sani ba. Amma hakan bai sa matar nan ta ƙyale ta ba. Da marinta ta dinga yi son ranta. Har ta gaji sannan cikin tsawa ta ce, ɓace min ki bani waje, mahaukaciya kawai. Da ƙyar Anisa ta bar falon tana ganin jiri.
A daddafe ta shiga kicin ta jingina jikin firij ta dinga yin kuka a hankali. Ganin tsayuwar ba zai mata ba sa ta buɗe ƙofa ta shiga gadin ta zauna ta haɗe kanta da gwiwarta. Tana ci gaba da kukan takaici. Wannan wace irin baƙar rayuwa ce ita kam ta tsinci kanta a ciki? Ta kai minti kusan 15 a wajen tana aikin kuka ta ji an dafa kafaɗarta a hankali ta ɗago a tsorace. Ta ga wane ne, zuciyarta ya kusan shigewa cikinta ganin kowaye. Ya zauna gefenta yana kallon ta, ta matsa a tsorace tare da ƙoƙarin miƙewa ta bar wajen ya riƙo ta. A gigice ta tura hannunsa ta ce, "Na shiga uku malam, ka rufa min asiri don Allah don annabi ina roƙonka." Ya ƙi sakinta, a hankali ya ce, "To zauna ki ji abin da zan ci." Ta shiga waige-waige a tsorace ta ce, "Ka yi haƙuri na ce don Allah." Ya zaro mata manyan idanunsa ya ce, "Sai kin fara saurara na tukunna." Ta silale ƙasa gefensa don ya ƙi sakinta har lokacin. Hawaye na bin kuncinta ta ce, "Ba ka ƙaunar Allah kenan ko?" Ya girgiza mata kai a hankali ya ce, "Ina ƙauna mana." Sannan ya ciro hanki ya dafe kanta da hannunsa ya shiga goge mata hawayen fuskarta. Ta kau da fuskar da sauri za ta miƙe tsaye, saurin matsowa kusa da ita ya saƙale hannunsa a wuyanta. Ya ci gaba da goge mata fuskar, ta tsorata sosai don tun da take ba a taɓa yi mata haka ba. Ta fara ƙoƙarin ƙwace kanta tana cewa, "Na shiga uku, me haka malam?" Muryar Hajiya suka ji a kicin tana cewa, "Firiti, wai ina Haidar ya shiga ne?" Ta ce, "Momi, ni ma ban sani ba, shi nake nema har yanzu. Ya ƙi ba mu tsarabar mu fa. Kuma wannan yarinyar ta ƙi ta zo ta ba mutane abinci. Har ciki na ya fara jin yunwa." Hajiya ta kwala mata kira da ƙarfi, Anisa ta ture shi da ƙarfi, muryarta na rawa ta ce, "Inna lillahi. Wayyo Allah, ka rufa min asiri don ya Rasulullah." Ya sake ta ya miƙe da sauri ya zagaye hanyar gareji. Ita kuma ta miƙe da sauri ta buɗe ƙofar kicin ta shiga. Suka kusa cin karo da Haidar. Suka kusa cin da karo da Hajiya. Anisa ta gama shiri domin ta san mari ne ko duka zai biyo baya sakamakon hakan. Sannan ta ɗan koma baya gabanta yana faɗuwa ga tsoro, cikin tsawa Hajiya ta ce, "Uwar me kike yi a nan?" Muryar tana rawa ta ce, "A'a, wai da ruwa nake son na ba fulawa, na ga rana ya yi." Hajiyar ta ce, "Da wane gulman ne ya hana ki yin hakan tun safe? Kin wuce kin yi serving ɗinsa abinci a dining ko sai na cire miki wannan mayun idanuwan naki?" A raunana Anisa ta ce, "Ki haƙuri Hajiya." Hajiya ta ƙalla mata harara ta ce, "Idan ba na haƙuri da ke da baki kashe ni ba yanzu." Ta ja dogon tsaki ta bar wajen tana cewa, "Ni ma dai ba na daddara da waɗannan matsiyatan 'yan aikin. ‘Ya'yanka ba su sa ka magana ba bare ihu, su kuma su yi ta sa ka. Da na bi ta shawarar Haidar ma ba zan karɓe su a gidan, amma na kusa kawo ƙarshen haka." Anisa ta bi bayan ta jiki a sanyaye ta shiga falon. Duk 'yan matan na kan dining suna jiranta. Ikon Allah, ga su ga abinci ba a gabansu, amma wai dole sai an samu mai zuba musu saboda tsabar lalaci da gantalewa. Hajiyar ma ta ja kujera ta zauna tana jiran Anisa ta zuba musu. Anisa ta ƙaraso dining ɗin bayan ta wanke hannunta ta shiga tambayar su abin da za su ci. Suna ba ta amsa a wulaƙance cikin gadara, ita kuma tana zuba musu. Wani ma sai ta gama zuba masa zai ce ba shi yake so ba, kuma ta zuba mishi wani. Tana cikin zuba Hajiyar Haidar ya sauko kusa ya ƙaraso dining ɗin ya ja kujera ya zauna yana kallon idanuwan Anisa. Tana gama zuba Hajiyar ne ta juyo inda yake ba tare da ta bari idon ta ya haɗu da nashi ba ta ce, "Me zan zuba maka?" A hantare Hajiyar ta yi saurin katse ta ta ce, "'Yan aiki ba sa serving ɗin shi, Shi da kansa zai zuba kayan shi, ki ɓace mana da gani kar mu ƙware. Ta sunkuyar da kanta ta juya za ta bar wajen, ya saurin cewa a'a, ta zuba mun, na gaji da yawa. Hajiya ta juyo tana kallon ta ta ce sai ki dawo ki zuba mishi. A hankali ta tako har inda yake a zaune, ta ja plate tare da ta kalle shi ba ta ce me kake so na zuba maka? Ya tsira mata manyan idonsa yana kallon ta amma ta ƙi kallon shi. Kanta na ƙasa. A hankali ta ji ya ce to ai ban san me da me aka girka ba. Shi dai so yake kawai su haɗa ido. Amma ba tare da ta kalle shi ba ta still ta ce akwai fried rice da plantain, couscous da miyar ƙwai da kuma jollof ɗin taliya. Farfesun kifi da farfesun kayan ciki da na kaza, sai cream salad. Ya shiru yana kallon ta, gabanta ya shiga faɗuwa. Kar da ya sake ja mata wani dukan. Ta ɗan juya ta saci kallon Hajiyar da su Mina, ta ga dukkaninsu hankalinsu na kan abincinsu. Firiti ce kaɗai take kallon su, ta sunkuyar da kai ta ce, ina fatan ka fahimce ni, me zan yi serving ɗinka? Ta ji ya yi mata shiru, hakan ya sa ta ɗago kanta a hankali tana kallon shi. Suna haɗa ido ta ga ya zaro idanunsa yana murmushi alamar jin daɗin sun haɗa ido. Dama idonta kawai yake so ɗaura a kan nashi. Ta haɗe rai ta kau da kanta, murya can ƙasa ya ce, ke me kika ci? Ta harare shi a hankali ta ce wannan ba matsalar ka bace malam. Ya yi murmushi bai ce komai ba. Hajiya ta ɗago tana kallon su ta ce, har yanzu bata zuba maka ba ne son, ko duk abincin ba su yi maka ba ta girka maka sabo? Ya girgiza mata kai ya ce a'a, ta je kawai, an jima sai ta zo ta zuba min. Yana faɗin haka Anisa ta juya ta fara sauka daga dining ɗin. Hajiya ta daka mata tsawa, ke wace irin 'yar ƙauye ce ke, uban wa ya baki izinin wucewa daga yayi magana sai ki yi gaba kamar wata taɓaɓɓiya? Ya ce eh, za ta iya wucewa mom, an jima zan neme ta. Hajiya ta galla mata harara ta ci gaba da cin abincinta. Haidar bai tashi kiran Anisa ta zo ta yi serving ɗin shi ba sai da kowa ya watse daga dining ɗin. Suka haye sama, ta ƙaraso dining ɗin ba tare da ta kalli inda yake ba. Fuskar ta a haɗe ta ce me zan zuba maka? Ya miƙe tsaye yana kallon ta ya ce na ce ke me kika ci? Ta galla masa harara. Gabanta na faɗuwa don tsoro yake bata ta ce ina ruwanka malam? Ni kar ka ji da ni. Idan ba haka ba kuma ni yanzu zan bar wajen nan. Ya ɗan kalli hanyar stairs ɗin ko wani na zuwa. Ya ga ba kowa ya fusgo ta ya ce ai sai kin gaya min me kika ci. Idan ba haka ba kuma sai dai mu kwana. Ta tsorata sosai, jikinta ya ɗauki rawa, lokaci ɗaya ta fara hawaye. Muryarta na rawa ta ce na shiga uku na lalace, ka rufa min asiri ka rabu da ni. Wallahi dan ni ba 'yar iska ba ce. Hakan ya ba shi dariya ya zaro mata ido, har lokacin hannunsa na kan kafaɗarta ya ce da gaske? Ta gyaɗa masa kai tana hawaye sosai. Ya sake ta ya ce to zo ki zuba min fried rice da plantain ɗin. Jikinta na rawa ta zuba mishi abincin, duk ya tsorata ta. Tana gama zubawa kuwa ta juya za ta bar wajen, ya saurin kamo hannunta ya ɗauki plantain ɗaya ya sa a baki, sannan ya ɗauki wani ya kai bakinta ya ce ina za ki kuma? Ai dole tare za mu ci. Idan ba haka ba wallahi ba za ki bar nan ba. Kin dai ji na ce wallahi, oya buɗe bakinki. Ta dafa ƙirji ta yo waje da ido ta ce ni ka rufa mana asiri, wallahi wanke-wanke zan yi na ƙoshi. Ya miƙe tsaye ya tsaya a gabanta yana kallonta, ta koma baya ta jingina jikin firij a tsorace tana hawaye. Ya yi murmushi ya ce firij ɗin za ki shiga? Ta fashe da kuka ta ce kana wa daraja Allah ka rabu da ni. Na ce maka ni ba 'yar iska ba ce, ka tausaya wa rayuwata ka rufa min asiri ka ƙyale ni. Haidar ya kalle ta yana dariya cikin idonta ya ce, to buɗe bakinki na sa miki plantain guda ɗaya sai ki wuce. Ta fara waige-waige a tsorace tana ƙoƙarin barin jikin firij ɗin don dab da ita yake.
Har tana iya jin numfashinsa a fuskarta. Ya yi saurin sa hannu ya tokare hanyar da za ta bi, ta marairaice murya kamar za ta yi kuka ta ce, "A'a, ni na ƙoshi." Ya ce, "Ashe dai ba za ki bar nan ba, yarinya." Ganin da gaske yake ya sa ta buɗe bakinta a hankali, yana kallon ƙwayar idonta ya saka mata plantain ɗin a baki. Ta shiga tauna a hankali yana mata wani irin kallo. Ya matsa da ita daga jikin firij ɗin, ta fusge hannunta da sauri za ta bar wajen. Ya yi maza ya sake riƙo ta. "Baki isa ba tukun." Yana riƙe da ita ya buɗe firij ɗin ya ɗauko Hollandia yogurt, sannan ya maido ta jikin firij ɗin. Ya buɗe drink ɗin ya zuba cikin glass cup ya kai mata baki, ta kau da kai. Da sauri ya haɗe rai ya ce, "Allah ba za ki bar nan ba sai kin sha." Kuka ta dinga yi tana roƙonsa ya ƙyale ta. Amma ya ƙi sakinta, wai sai ta sha Hollandia ɗin. Ganin ba sarki sai Allah ne ya sa ta buɗe bakinta a hankali ya shiga bata drink ɗin tana sha. Murya Hajiya suka ji daga sama tana cewa, "Wai Aliyu ya fita ne, Mina?" A tsorace Anisa ta tura shi ta durƙushe a wajen ta ce, "Na shiga uku, na lalace." Shi kuma ya saurin juyewa ya koma dining ya zauna. Daidai na Hajiyar ta ƙarasa saukowa da Mina. Idonta ya sauka a kan Anisa da har lokacin ta kasa miƙewa tsaye daga wajen. Cikin tsawa ta ce, "Ita kuma waccan me take yi a firij haka?" Haidar ya saurin cewa, "No, ni na ce ta buɗe ta kawo min drink." Ta ce, "Ayyo." Sannan ta ƙaraso dining ɗin ta zauna tana cewa, "Har yanzu ba gama cin abincin ba?" Anisa ta ɗauko Hollandia da ya ajiye mata a gabanta, duk ta ruɗe ta ma rasa abin yi, ta haɗo da kwaf ɗin ta ɗan risina ta ajiye masa gaban shi. Ya kashe mata ido ya bi ta da kallo, ta bar wajen da sauri har tana tuntuɓe. Rana cikin rashin kuzari ta isa gida ta zube a kan katifa. Amina tambayar ta lafiya, ta ce kawai kanta ne ke ciwo. Ami ta ba ta magani bayan ta sa ta a gaba ta ci tuwon da ta yi musu. Sannan ta je ta yi wanka, ta yi sallah, ta koya ma Yusuf assignment ɗin shi. Ta ɗan yi karatun Alƙur'ani har ƙarfe 8, sannan ta yi sallar isha ta yi ma Ammi sai da safe. Ta kwanta duk da ba bacci take yi ba. Kawai abin duniya ne ya ishe ta. Ita kam da aikin ma ya gama sare mata saboda zuwan Haidar. Su dinga ɗabi'a irin ta Nasara kamar waɗanda ba su da ilimin addini. Ita al'adarsu ta Hausa Fulani ba ta ga namiji na taɓa mace ba wacce ba muharramarsa ba ce. Gaskiya ta ƙara tabbatarwa da cewa gidan nan ba su da tarbiyya. In Allah ya yarda aikinta ya kusan zuwa ƙarshe a gidan. Za ta sa Ammi ta samo mata wani wajen daban da za ta dinga aiki. Ba za ta je ya cuce ta a banza ba don bai mata kama da mai kamun kai ba. Haka Anisa ta dinga aiki a takure a gidan don Haidar duk ya bi ya sa ta a gaba. In dai yana gidan to ba ta da kwanciyar hankali don kawai sai dai ta ji mutum a tsaye a bayanta. In tana gadin to shi ma yana can, shi dai kawai so yake ya ji labarinta, wai ba ta yi kama da 'yar aiki ba, kuma ya san tana da ilimi. Sau da yawa yakan yi mata turanci don ta maida mishi, amma ko sau ɗaya ba ta taɓa mayar masa ba, sai dai ma ta yi kamar ba ta ji mai ya ce ba. Da ya kawo mata zancen yana son sanin ko ita wace ce, sai ta ce mishi ba matsalarsa ba ce wannan. In kuma ta tashi serving ɗinsa abinci to sai ya tilasta mata ta ci abincin da ta zuba mishi. Duk ya bi ya tsorata ta a gidan. Kuma duk wannan abin da suke ko sau ɗaya Hajiya ba ta taɓa lura ba. Haka ma 'yan matan gidan duk ba su taɓa lura da hakan ba. Yau ma kamar kullum tana zaune a gadin ta yi zurfi cikin tunaninta. Bayan ta gama duk aikin da za ta yi a gidan, ita kam ƙila yau ce rana ta ƙarshe da za ta ƙara aiki a gidan. Don haka ba ta ga dalilin da Haidar zai dinga takura mata a kan sai ya san ko ita wace ce ba.
Ga abin Hajiya sai gaba yake ƙarawa, ta rasa abin da ta yi musu. Ba ita ba, ba 'ya'yanta ba, duk sun takura mata. In ta tashi tafiya yau kawai ce mata za ta yi ta bar aiki. Ta gaya mata ranar da za ta zo ta karɓi kuɗin aikinta na rabin watan da ta yi. Idan kuma ta ce ba za ta ba ta ba, shi kenan ta bar musu. Ta yi tagumi tana kallon tsuntsaye tana tunanin ko shawarar da ta yanke. Hakan kuwa za ta yi, bari sai ta zo tafiya za ta je ta samu Hajiya. To uwa, a nan ne za mu dakata, sai kuma gobe insha Allahu. Za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labarin mai suna Anisa, wanda marubuciya Khaleesat Haiydar ta rubuta. Hajiya Maimuna First Lady da family ɗinta su ne suka ɗauki nauyin kawo muku wannan labarin. Da fatan Allah ya saka musu da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.